Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Sirrin mace a gidan mijinta. A duk lokacin da kuka keɓe ke da maigidanki, wanda kin tabbatar daga ke sai shi, kada ki ji kunya, ki yi masa duk wani abu da zai tayar masa da sha'awa. Maigida yana buƙatar ganin nono a kai a kai, amma fa sai an gyara nono uwargida. Kar ki yarda mijinki ya ga nononki ya yi datti don ƙazanta, saboda maigida yana so yana taɓa nono matarsa yana saka baki yana sha. Idan babu gyara, ina zai iya yin haka uwargida? Idan babu gyara, ina zai iya yin haka uwargida? Don Allah ki yi waɗannan shawarwari da na ba ki don zaman lafiya a gidan mijinki. Sirrin mijinki ba boka ba malam. Ƙarancin ruwan gaba, abin da za ki samu shi ne ki samu tuffa, wato apple kenan, matsayinta a jiki zai ƙara miki ni'ima a jiki. Sannan sai ki samu abarba, shi ma yana da kyau mace ta rinƙa markaɗawa tana tacewa tana sha. Sai kuma rake, shi ma yana ƙara wa mace ni'ima kuma yana da amfani matuƙa a jikin mace. Sai kuma aya, shi ma duk tafiyarsu ɗaya da rake, ayar ana so irin ɓula-ɓulan nan, tana da matuƙar muhimmanci a gurin mace. Sai kuma zaitun, man zaitun yana magunguna da yawa, to ana so ki ringa shafa shi a jikinki, yana gyara fata da saka sautsin jiki. Haka ma yana da kyau ki dinga shafawa a gabanku, yana sakawa laushi, yana saka laushi. Haka ma kuma maigida shi ma yana iya shafawa. Sai kuma ɓawon bagaruwa, shi kuma wani sirri ne wanda idan mace na son ta zama kullum a tsuke kamar sabuwa, to ta dinga dafa ɓawonta, to ta dinga dafa ɓawon bagaruwa tana shiga kamar yadda ake shiga ruwan ɗumi idan mace ta haihu, na tsawon lokaci sai ta fita daga cikin ruwan. Sai kuma tsumi, akwai tsumi mai kyau da mara kyau. Mara kyau yana tsinka jikin mace, wata har jini yake sa ta na ba gaira babu dalili. Ga haɗin tsumi, ki yi da hannunki ya fi kyau. Ki nemi saƙaƙƙen ɓaure, sai kanumfari, sai kuma zuma da citta da kuma mazarƙwaila. Za ki tafasa sassaƙen ɓaure ya dahu sosai, sai ki daka kanumfari mai yawa da citta ‘yar kaɗan ki zuba a kai, ki saka mazarƙwailarki da zuma, amma za ki cire icen kafin ki zuba haɗin. Sai ki sauke ki dinga sha a daidai kima idan ya huce.